Ya zama ɗa? Ai ba lallai ne dan mutum ya sadu da mace a ce san da ya sadu da ita kuma sannan ne za ta ɗauki mai ciki ba. Saboda haka wannan shine karo barbarar, to ba bai halatta ba. Na shi maniyin nasu sai a cusa a cikin mahaifar. Eh, to ai shi wannan kaga kamar a me suke kiransa da suna, baye ake ce masa ko? Eh, baye ake ce masa. Mahaifar za a ɗauko a buɗe sai a saka, kamar mahaifar mace da yanzu suke yin irin wannan talqih ɗin, sai a buɗe mahaifarta a yi mata tiyata, a ɗauko mahaifar, sai a ɗauko maniyin namiji sai a zuba a ciki, sai a mayar a ɗinke, shikenan sai ta haihu. To wai in ta haihu ɗan nawaye, namijin ne ko ne wannan maniyin ne? Nawaye ɗan wannan talqih ɗin nawaye? An ɗauko maniyin wani, ga mutum da matarsa ba sa haihuwa, ba haihuwa a tsakaninsu. To sai kuma Allah ya sa ya sadu da ita, bata samu ciki ba, sai aka sa. Qala Maliku, Imamu Malik ya ce la yanbaghi an yashtari ahadun shay'an min al-hayawani bi'aynihi idza kana ghaiban anhu wa in kana qad ra'ahu wa radiyahu ala an yanquda samanahu la qariban wala ba'idan. Allah saka Imam Malik. Sallah ce ta taho mana yanzu ko? Yau bai zaura sati biyu ba ne ina ji ko? In ai to daidai to kenan watan ma har ya cika, kaga kai har baka ba da cikan wata. To yanayin Ismail Liman har sun cika watan, ai a bari dai ya kare, sai watan ya kare an ga kamawarsa sannan ake iya lissafi. Yan saura bai fi sati biyu ba alal aƙalli. Imamu Maliku ya ce la yanbaghi, baya halatta. Menene baya halatta Imamu Malik? An yashtari ahadun shay'an min al-haywani bi ainihi, mutum ya sayi dabba, ga wannan dabbar, ya ga dabbar ya santa, ya ce ya siye ta, idza kana ga'iban anhu, idan dai baya kusa da dabbar, idan dai baya kusa da dabbar, kana Katsina shi kuma yana Daura misali, ko a'a yanzu kai Allah ya kaddara kana jihar Yobe shi kuma yana Damaturu, ko kana Kano shi yana Jigawa, to yana da ƙatar raƙumi ko ƙatar rago, sai ka ce ka sai wannan ragon, la'alla sai ya tura maka da shi a me, a hoto ko ka gan shi. Kai bar ma, kai ma ɗan Kano ne, a Kano kake, ka ga ragon, ka san ragon, sai ka tafi Kaduna, sai kuka haɗu da shi a Kaduna, baya halatta ku cinikin ragon a Kaduna har sai kun dawo Kano. Ce ma Malika ce.